Ina kara ba Nijar ta'aziyya game da rashin da muka yi na sojanmu Eknewa a jamhuriyar Nijar, jihar Tawa, inda mun rasa sojawa fiye da soji 50.
Lallai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labari ne yanzu muke samu da kuma gidajen da a ta'adda suka shiga jihar Tawa suka yi abin da suke so, wanda aka yi tar da abubuwan da su a jihar. Abin da yake faruwa, tun kafin sun shiga wannan gari sun yi sanarwa akan cewa to in sun dawo za a ba su maƙudan kuɗaɗe, a ba su samari wanda za su tafi da su yan ƙungiya. Bayan kwana yin wannan sanarwar da suka shigo su tsam, gashi yanzu sun shigo sun jikkata 'yan sanda da sojoji wajen 50. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga iyalan gufan da suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata, Allah ya ba su lafiya. Yanzu dai waɗanda suka jikkata suna nan suna karɓar magani a babban asibiti. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa ne akai-akai saboda irin rashin goyon baya da aka ba dan da kuma matsin lamba da aka yi musu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke kawowa na 'yan ta'adda sun shiga garin Tawa sun talaba akan 'yan sandar Nijar? Muna miƙa ta'aziyyarmu ga waɗanda suka rasu. Rubuta mana a comment section saboda